Zo da Hafiz Abdallah shi ma ya zo.
Kalli, kalli, kalli.
Musa shi ma ya zo, da duk wanda ya san mu ambace shi da wanda ba mu ambace shi ba. Kaka lafiya ma ya zo, shi ma muna masa barka da zuwa.
A nan kawai zan tsaya.
Akwai da nasu.
Wallahi ba zai yi ba.
Shi ma ya zo, ga shehi nan.
Gwara ma su miƙo ai. Ai gwara su miƙo kawai.
Akwai Shehu Ma'azu.
Ai yanzu ba za ka rarraba ba.
Shehu Ma'azu.
Ta tsakiyar filin nan ne ba zai yi.
Akwai Sharif jikan manzan Allah, Sharif Ma'azu, jikan Annabi Muhammadu. Mun saba dama muna maulidi, shi ma ya zo. To alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu za mu ba
Ai kawai hakan wani.
Shurukan, shi ma ya zo wannan waje, shi ma muna tare da shi. Da Malam Tijjani Farada, shi ma ya zo, muna tare da shi. Gundura Ɗan Dolo, shi ma ya zo, muna tare da shi. Ɗan kace shi ma ya zo, shi ma muna tare da shi. Abba Jinjina shi ma ya zo, muna tare da shi. Ɗan Dogare, Malam Kabir Ɗan Dogare, shi ma ya zo, muna tare da shi. To alhamdulillah. A don Allah, wannan abin za ku sake ya mana waje, an samu an natsu. Don Allah a daina shigowa da shi, don Allah tun annabi a daina shigowa da shi. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ka gani ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah, gurin ya ɓaci.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه.
Sai da muka gaya mu.
Wallahi ba kyauta ba wannan abu, a daina shigowa da shi, a daina shigowa shi, an tada jama'a, a bari, ba ma so a zo da shi, ga Allah a bar shi. A zauna.
Shi kawai. Eh, ai fita za su.
Shi a tada jama'a wannan, a bari don Allah, a zauna. Bismillah, shi bismillah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. ‘Yan uwa, kowa ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ko ba a ce komai a wannan filin taro ba, ya zama da wannan fusaku na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka zo muka haɗu domin mu shiga cikin hadarar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tare da waɗannan manya-manyan malamai wanda muke zaune da su a wannan guri ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Usman Attalili Attagazuti, rigirgi na manzan Allah, wanda alhamdulillahi duk wanda ya zo nan gurin Allah ya sharrafa mu da halartar wannan guri albarkacinsa. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ƙarfin imani, ya ba mu albarkar annabi da ya tara mu a nan gurin dansa. Sannan muna tare da manya-manyan sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Maulana Sheikh Nazifi Alkarmawi, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Ga Maulana Sheikh Habib dan Maulana Musho Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Ga Maulana Sheikh Abdullahi, ban san ko yana nan ba, wanda shi yake nutsar mana da wannan guri. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ga maluma dai ga su nan, ga ma kwamfuta gaba ɗaya muna tare da shi. Ga Sheikh Sharif Haruna, ga ɗan uwana Sheikh Mustapha mai Barota, ko yana nan ko ya tafi. To alhamdulillah, yan uwa, lamarin sayyidina na'am, ga giwan sharifai gaba ɗaya. Allah ya ba mu albarkar yayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga kuma Hassanu Ma'aiki, muna tare da shi a wannan guri, a Sheikh Hafiz Abdallah. Ga wasu Hassanai na ma'aiki, na ji an ce Abba Jinjina shi ma ya zo.
Da su ɗan dogarai duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Lamarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ce sharifai duka akarmakalla kun shiga, Allah ya ƙara girma. To akarmakalla ko ma ya ne masoyin annabi ne kai, ka shiga cikin gaisuwa. A duk wanda aka ce za a faɗe shi a nan, kowa babba ne, ya kai a kama shi a faɗe shi. To duk wanda ba a faɗe shi ba ya shiga cikin dukan ku insha Allah tabaraka wa ta'ala. Lamarin sayyidina Rasulullahi, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin sayyidina Abdullah ibn Abbas, ya fito ya samu sahabbansa suna zaune sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fito sai ya ji su suna tattaunawa a tsakaninsu, fahum yatazakaruna, suna bita a tsakaninsu, suna kiran darajojin annabawa da falala na annabawa, suna magana a kai. Abinda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin su ya ce abun mamaki, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badadi. Wani daga cikin su ya ce ga abun mamaki, inna Allah takaza Isa kalimatahu wa ruhan min. Allah ya riƙe Annabi Isa kalmansa da ruhi daga gare shi. Wani kuma ya ce abun mamaki, ga Annabi Musa ittakazahu Allahu kaliman, Allah ya riƙe shi wanda suke yin zance da shi. Wani sahabi kuma ya ce ga abun mamaki, ga Annabi Adamu istafahu Allah, Allah ya zaɓe shi. Manzo Allah suna cikin wannan bitan, manzo Allah sai ya musu sallama sai ya fito. Manzo Allah sai ya ce ala, ku saurara, qad sami'tu kalamakum wa ajabakum, na ji zancen ku gaba ɗaya, na ji mamakin da kuke yi akan annabawa. Yace inna Ibrahima khalilullahi wa huwa kadhalik, Annabi Ibrahim badadin Allah ne, haka yake. Wa Musa kalimullahi wa huwa kazalik, Annabi Musa mai zance da Allah ne, haka yake. Wa Isa ruhullahi wa kalimatuhu wa huwa kazalik, Annabi Isa ruhi ne daga Allah, kalman Allah ne, haka yake. Wa Adamu safiyullahi wa huwa kazalik, Annabi Adamu badadin Allah ne, zababban Allah ne, haka yake. Manzo Allah sai ya ce ala, to ku saurara, har ku tambihi in ji Balarabe. Manzo Allah ya ce wa ana habibullahi wala fakara, ni kuma ni ne masoyin Allah wanda Allah ya so ni na so shi, muka kura maneji a soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana hamilu liwa'il hamdi yawmal qiyamati wala fakara, ranan alkiyama ni ne zan daga tutan godiya, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito mana hadisi a gurare sun kai biyar. Annabawan Allah a ranar kiyama gaba ɗaya bayan an taru kamar irin wannan mashaɗin misali, gaba ɗayan halitta ta ruɗe, ana cikin ruɗu, Allah ya yi fushi irin wanda bai taɓa yi ba. Halitta za mu ɗunguma sai mu ce to mu tafi gurin babanmu Annabi Adamu, shine Abul Bashari. Muna zuwa gurin Annabi Adamu za mu ce mun zo kan cece mu, ka nemi Allah ya gafarta mana, a yi mana hisabi. Annabi Adamu ya san mukamin ba nasa ba ne, sai ya ce yau ba rana na ba ne, amma barin taimake ku in ba ku wanda zai iya muku, ku tafi gurin ɗana Nuhu. Muna zuwa gurin wajen Annabi Nuhu, zai ce shi ma mukamin ba nashi ba ne, amma barin taimake ku, ku tafi gurin Annabi Musa, ku tafi gurin Annabi Ibrahim. Muna zuwa gurin Annabi Ibrahim mu ce kai ne badadin Allah, cece mu a gurin Allah. Annabi Ibrahim zai ce ba zan iya ba, yau ba rana na ba ne, amma barin haɗa ku da Kalimullahi, ga wanda yake zance da Allah, yau ranar sani. Muna zuwa gurin Annabi Musa, shine Kalimullahi, shi ma zai ce mukamin ba nasa ba ne, amma ga mai mukamin, ku tafi gurin Annabi Isa, shine Ruhullahi wa kalimatu. Muna zuwa gurin Annabi Isa, shine bai faɗi komai ba. Manzo Allah ya ce zai ce mukamin ba nashi ba ne, izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ce gaba ɗayan mu mu ɗunguma mu tafi gurin manzo Allah. Muna zuwa gurin manzo Allah, manzo Allah ya ce ba a neman taimako na manzo Allah bai faɗa ka ba. Manzo Allah ya ce ba a kamun kafa da ni, bai faɗa haka ba. Hadisin na Imam Bukhari ma cewa yayi halitta suna cikin wannan abin istighasu bi Adama, sai muka yi istigasa, muka nemi taimakon Annabi Adamu. Ina wanda yake cewa baya neman taimakon manzo Allah? A yana wuta dama, wannan yaƙini. Duk wanda annabi bai taimake shi ba dan wuta ne. In ka ganka aljanna, manzo Allah ne ya taimake ka. A ranar lahira ne za ka gane hakikanin ran da ake neman taimakon manzo Allah. Za mu zo mu tsaya a gaban manzo Allah, muna ma manzon Allah jiniya da diwani, muna karanta masa ishiriniya, muna karanta masa alburda, muna cewa yau ranan ka ne.
Manzo Allah a hadisin Bukhari zai ce ana laha, ana laha, ana laha, yau rana ta ce, rana ta ce. Manzo Allah ya ce zan tafi in tsaya a gaban Allah in faɗi in yi sujada. Allah sai ya gaya wa manzo Allah kalmomi uku. Kalma na farko, Allah sai ya ce masa irfa'a ra'asaka, yau daga kanka, a duniya ka yi sujada an kare, daga kanka, yau kana cikin girma. Ya ce sal tu'uda, roƙi duk abin da kake so zan baka. Washfa tushaffa, nemi duk ceton wanda kake so zan baka cetonsa yau. Manzo Allah abin da zai fara faɗa sai ya ce ummati, ummati, al'ummata, al'ummata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran al'ummansa, yana kiran ka a ranar lahira zai cece ka. Wani kuma ya zo a nan wanda bai da alaka da musulunci ba dan manzon Allah ba, shi kuma yana ce maka ka rabu da annabi, kar ka nemi taimakon annabi. Duk wanda ya je lahira baya neman taimakon manzo Allah dan wuta ne. Kuma dole a lahira shedan ma duk gardamansa sai ya nemi taimakon annabi. Kuma a ranar lahira ya uwa ku shaida mana da abu guda ɗaya. Abin da yake tafiya shine in mun zo ranar lahira muna neman taimakon manzon Allah, ka sake muka ganka bayan mun san baka neman taimakonsa, sai mun nuna ka wa mala'iku. Za mu ce ka fita, manzon Allah yau ranansa ne da ranan masoyansa. Manzon Allah zai ce ana laha, ana laha. Manzon Allah a cikin hadisin Bukhari, manzon Allah zai ce Allah ina roƙo ka bani ceton al'umma. Allah zai ce na baka. Annabi ya ce ina roƙo to Allah ka bani dama zan shiga cikin wuta, zan cire wanda a zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayan shinkafa na imani, zan cire shi daga wuta. Allah zai ce na baka. Annabi in ya cire sai ya dawo gurin Allah. Allah ya ce me kake so? Manzo Allah ya ce al'ummata. Allah ya ce to me kake so a ya ce ka bani dama in cire wanda zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayan zarra na imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya zo ya cire wanda zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayan zarra, sai ya ƙara dawowa gurin Allah, sai ya ce wa Allah ina neman ka bani ceton al'umma na. Allah ya ce ya kake so? Annabi ya ce shafi'ili fi man qala la ilaha illallah. Allah ka bani ceton wanda ya taɓa faɗan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah so ɗaya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah so ɗaya. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Aiki ba muke a filin maulidi.
La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Yanda muka faɗe ta nan haka za a zo ta ce sai sa ƴan uwa duk batijja ne ya ce alhamdulillah. Kullum sai mun faɗe ta so 300. Kai ka san ranar mu ce ranar la ilaha illallah. A ranar kiyama ana neman masu ado da la ilaha illallah, almajiran Shehu Tijjani za a nemi. To sayyidina Rasulullahi irin wannan gatan da yi mana, hadisi ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, manzo Allah sai ya fashe da kuka. Annabi yana fashewa da kuka, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, ya ce ka tambaya mun masoyina Muhammadu Rasulullahi me yasa shi kuka. Manzo Allah ya ce ta'ammaltu hala ummati, na lura da halin al'ummata a ranar lahira, ban sanya za su kasance ba. Mutanen Annabi Isa, Annabi Isa ya ce wa Allah, Allah in ka azabtar da su bayinka ne, in ka musu rahama bayinka ne. Annabi Ibrahim shi ma haka ya faɗa akan mutanensa, ya ce Allah in ka azabtar da su bayinka ne, in ka musu rahama bayinka ne. Sayyiduna Rasulullahi ya ce ni ba na son a yi haka ranar lahira, ina son al'ummata duk wanda za a yi wa hisabi ya zamana ina tsaye a gurin, ina kallon me za a yi masa. Allah sai ya turo mala'ika Jibrilu da faɗinsa wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah zai baka ceton al'ummanka har sai ka gamsu. Sahabbai suka ce sai muka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana ɗaga hannunsa yana cewa izan la arda wahidun min ummati fin nari, izan la arda wahidun min ummati fin nari. Manzo Allah yana cewa ba zan yadda mutum ɗaya a cikin al'umma ta ya shiga wuta ba, ba zan yadda mutum ɗaya a cikin al'umma ta ya shiga wuta ba. Saboda girman manzo Allah, sayyidina Hassan bin Sabit radiyallahu anhu da ya ji daɗin wannan abin da aka faɗa sai ya ja baituka yake cewa qara'na fi duha wa la sawfa yu'ta fasarra qulubana dhaka al'ata'u.
Wa hasha ya Rasulallahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusabu. Yace mun karanta a cikin suratul Duha, Allah zai baka ceton al'ummanka har sai ka ji ka gamsu. Mu kuwa mun san ba zai taɓa yiwuwa ba ya Rasulallahi ka bari a cikin al'ummanka a samu wanda za a azabtar da shi ko a samu wanda za a bata masa rai. Don haka ne Allah Tabaraka wa Ta'ala da ni'imar nan da ya mana ta manzon Allah yake gaya mana cewa lallai ya mana babban baiwa na samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Allah ya mana babban baiwa da ya turo mana manzon Allah a cikin mu. Aikin manzo Allah yana karanta mana ayoyin Allah, yana karanta mana sunnoninsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, saboda ya tsarkake mu, ya tsarkake zuciyarmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan wannan bai wanda ya mana na samun manzo Allah, sai ya umarce mu da cewan idan mun haɗi irin wannan mu yi farin ciki da samuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, bi fadlillahi, da falalan Allah, wa bi rahmatihi, da rahaman da Allah ya bamu na manzon Allah, saboda shi ne rahaman Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu haɗu, fal yafrahu, mutane mu haɗu mu yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una, ya fi dukkan abin da za mu tara. Duk abin da Allah zai bamu bai kai Annabi Muhammadu ba. Sai sa Allah yake gaya mana a wani guri, ya ce mu girmama annabi: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Haqiqa ya Rasulullahi mun aiko ka ka zamanto mai shaida, ka zamanto mai albishir wa yan aljanna, ka zamanto mai gargaɗi wa waɗanda suka saba wa Allah. Ya Rasulullahi, Allah ya ce ka gaya wa halittuna lituminu billahi, su yi imani da Allah, wa rasulihi, su yi imani da manzo Allah. Sannan kai kuma ya Rasulullahi, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, a girmama manzon Allah, a kabbama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, ya jama'ar manzon Allah, a wannan zamani da muke ciki da irin wannan yanayi da ake ciki, kun ga abin da yake faruwa a ƙasashen, a ƙasar mu Najeriya, a wasu garuruwa na raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saukar da kiman sayyidina Rasulullahi.
Kuma da Allah, dan manzon Allah, a koma baya a saura. Za ku barka mana, za ku yi mana abin da bai kamata ba wajen nan tsakani ga Allah. Wallahi ba kuma na adalci ba.
Malam, ɗan gyara kaɗan dan Allah nan isa kafa.
Wani ne, wani ne.
Wallahi ba kuma na adalci ba in kun ɓata wannan tsarin. Kai mai jiran wurin nan. Wane ne wannan mutumin?
Ɗan tsaya malam.
Me zai?
Kai malam, ɗan yi gaba kaɗan. Ɗan gyara kaɗan.
Wane ne ya fi wata gaban nan dan Allah? Ha ba dan Allah. A kai ya koma. Dan Allah ku zazzauna dan manzon Allah, dan Annabi Muhammadu. Dan manzon Allah.
Ok, eh, shine.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wasu ina za su? Ina za su masu bi?
Ko la hawla wala quwwata illa billah.
To dan Allah, dan Allah a zauna dan manzon Allah. Wanda yake ba Annabi Muhammad ya koma baya, ya dan ja baya, kuma a samu inda za a zazzauna.
Nan an matsa. A takure.
A koma baya a zazzauna, a zazzauna, a rufe wannan hanya, a daina shigowa ta ciki.
Ya kamata a kaddamar da ladabi a wannan zaman.
Wannan ko da alfarma muke neman maka mu, ai ya kamata ku yi mana, balle alfarman manzon Allah Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Idan kuna ba Annabi Muhammadu ku zauna. Idan ana in ma manzon Allah yana da daraja wanda dan ita muka taru anan, to a nuna mana. Ku zauna da Annabi Muhammadu.
Sun zauna.
Ku zauna da manzon Allah. A zauna saboda Annabi Muhammadu, a zauna saboda Annabi Muhammadu. Malam.